Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na wannan lokaci daga gida Najeriya zuwa ƙasar Rasha da kuma Jamhuriyar Nijar, da kuma batun da yake ci gaba da wakana a Najeriya. Wanda yanzu haka cece-kuce ya ɓarke tsakanin batun haraji, wanda wasu masana sharhi ke ganin cewa babu shakka ya kamata a ce manya-manyan wato shugabannin da suke yankin Arewa su tallafa wajen wato ciyar da wato ƙasar ta Najeriya, domin babu shakka ka san cewa yankin Arewa shi ya kasance wato yankin da aka fi wato noma da kuma wasu shauran abubuwa da ya kamata wato yankin Arewan da ya kamata wato manya-manyan jigajigan yankin Arewan su duba su gani don ganin wato ciyar da ƙasar a nan gaba. Inda duk a Najeriya za ku ji yadda rikici ya ɓarke a jihar Jigawa tsakanin makiyaya da kuma wato Hausawa, wanda babu shakka wannan rikici ya jawo cece-kuce da dama har da sanadiyyar mutuwar wasu. Inda duk a cikin labaran namu za mu je ma yankin Falasɗinu, yadda ake ci gaba da rikici tsakanin mayaƙan Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Duk da kasancewa, mai sauraro, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma manya-manyan ƙasashen duniya na iya bakin ƙoƙarinsu wajen an yi wato daidaiton sulhu wanda za a ci gaba da wato zaman sulhu tsakanin Isra'ilan da kuma wato Falasɗinawa wato da'iman da'iman, ba tare da zuwa wani lokaci a dawo wannan rikici ba. Inda kuma za mu je ma ƙasar Rasha, inda ita ma wata dambarwa ce ta kunno kai a wannan lokaci. Kare mai sauraro, gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi tun daga farko har ƙarshe a cikin labaran namu na wannan lokaci. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka jangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka idan muka faro da gida Najeriya, batun har yanzu na ci gaba da wato cece-kuce, domin babu shakka wasu na ganin cewa babu shakka tun a kwanakin baya, ko in ce a lokacin da wato aka gabatar da lokacin da Janar Buhari, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ke mulki a Najeriya, babu shakka shugaban ƙasar wato na Najeriya a lokacin, wato Muhammadu Buhari, ya ba wa manya-manyan wato yankin Arewa dama don ganin wato farfaɗo da wato harkokin noma da kuma wasu abubuwa masu muhimmanci wanda za su tallafa 'yan arewan da kuma ƙasar baki ɗaya. To amma kuma masana sharhi na ganin cewa duk da wannan dama da Buhari ya ba 'yan arewar a wannan lokaci, ba su dama ta ba, domin babu shakka masana sharhin na ci gaba da cewa da a lokacin wato an yi abin da ya dace, to fa babu shakka da yanzu wato ba a shiga irin wannan matsatsi da ake ciki ba. Wanda kuma masana sharhi, ko in ce wani wato babban wato, idan baka manta ba, wato wani babban wato ɗan adawa da ke ƙasar ta Najeriya kuma ɗan babban jam'iyya ta adawa, wato Buba Galadima, wanda yake jam'iyyar NNPP, ya ƙara da cewa babu shakka da 'yan ƙasar ta Najeriya na duba irin abubuwan da yake faruwa a baya, to fa babu shakka da ba a kawo wannan lokaci ba. Wanda babu shakka ba don komai wannan kalami ba sai illa wato irin yadda ake gabatar da wasu abubuwan a Najeriya, wanda ya tabbatar da cewa da 'yan Najeriya suna kallon baya, to fa babu shakka da hakan da ba haka ake yi a ƙasar ta Najeriya ba, musamman yadda ake fuskantar ƙalubale na tsadar rayuwa a koda yaushe. Wanda mai sauraro, sai dai mu ce Allah kyauta, sai kuma mu ce Allah Ubangiji ya farfaɗo da wannan ƙasa ta Najeriya akan irin halin da take ciki. Ga kuma batu akan taɓarɓarewar tsaro wanda a koda yaushe na ci gaba da ƙara ƙamari. Idan kuwa muka je Jamhuriyar Nijar, kawo har yanzu wannan kasafin batun kasafin kuɗin na Nijar ya jawo cece-kuce, musamman da 'yan kasuwa na ƙasar ta Nijar.
Wanda babu shakka 'yan kasuwan na ƙasar Nijar, tun bayan lokacin da gwamnatin ƙasar ta Janar Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ta gabatar da kasafin shekarar 2025 da kuma batu akan harajin da wato ya kamata 'yan kasuwar ƙasar su dinga biya, wanda hakan ne ya kawo cece-kucen da ake yi a yanzu haka a jamhuriyar ta Nijar, domin babu shakka wasu 'yan kasuwar na ganin cewa gwamnatin sojin a wannan lokaci fa za ta tsawwala masu, musamman magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum a ƙasar ta Nijar. Wanda kawo har yanzu ka san cewa tun bayan lokacin da sojojin ƙasar suka hamɓarar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum, kuma kawo har yanzu na ganin cewa wato gwamnatin soji kawo har yanzu babu abin da take tsinanawa a ƙasar ta Nijar, wanda kuma ba wai iya haka ba. Wanda ka san cewa a yanzu haka ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta kasance wato magoya biyu ne, wato magoya bayan wato mulkin soji da kuma wato magoya bayan wato mulkin demokuraɗiyya na wato hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum a ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, kaɗan daga cikin labaran da muka kawo ma kenan a wannan lokaci. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda mai sauraro, a nan muka kawo ma ƙarshen rahoton da muke tafe da shi tun daga Najeriya zuwa Burkina Faso da ƙasar Mali a wannan lokaci.